Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ya ce, "Ok, ya yi kyau, matsalar ki ne a yakan ba nawa ba. Don haka dabara ya rage a kanki yanzu, ni babu ruwana. Tunda kin san yaron nan uwarshi ta faɗa mana an mishi mata a danginsu tun bayan tafiyar shi. Ta ce ai ba aure aka aura mishi ba da wancan ɗin ba, don haka yana da right in canzawa yanzu." Ya shiga saka sutura a jikin shi ba tare da ya ƙara mata wata magana ba. Ita ko sai dariyar mummuke take mishi a ranta. Washe gari da yamma after 5 sai ga Ibrahim ya zo gidan. Allah ya taimake ni ina ban ɗaki ina wanke undies ɗin yaran da nawa. Dan ya same su a falo suka sha hira da yaran. Gajiya ce ta zo ta ƙyanƙyasa min zuwan Ibrahim ɗin a lokacin. Don haka ma sai na turo ƙofar bayin na rufe kaina a ciki ban fito ba. Sai da ya gaji da zama ne yake tambayar yaran ina antin. Suke cewa tana ciki tana aiki ne, ya ce su ce Uncle Ibrahim ya zo yana gaishe ta. Nasir ya zo yana ƙwanƙwasa ban ɗakin, daga ciki nake tambayar waye, yake cewa shi ne. Wai uncle ya zo yana gaishe ki a falo. Na ce je ka ce ina amsawa, ina abu ne. Nan ya ƙaraci zaman shi da shirme da yaran, da zai tafi ya ba su wani farin leda da ya zo da shi a hannun shi. Ya tafi. Bai ji daɗin rashin fitowar da ban yi ya ganni ba a lokacin. Ina fitowa kiran wayar shi ya shigo mu, na ɗauka na ji yana sakin ajiyar zuciya. Yana faɗin, "Na gode. Na zo don na ganki amma kika ɓoye kika ƙi fitowa na ganki. Ko zan ji sauƙi a zuciyata. Amma kika ƙi fitowa na ganki, Rahama. Why da kike mun rowar ganin ki ne haka wai? Ya kamata ki tausaya wa wannan ɗan bawan Allah naki da ya susuce da son ganin ki kamar zai yi hauka." Dariya ya bani yadda ya maraice murya kamar da gaske. Bayan na san da yaudara ya zo min, already yana da wacce zai aura ko a gida cikin dangin shi. Na ce ga shi ko fuskar nawa ko da ka gani a lokacin ba za ka ji daɗin ganin shi ba. Dan a hautsine yake yanzu haka saboda aiki kan fuskar. Kan fuskar ɗan ƙauye yadda yake ai dai. Ya ce babu ruwanki, ni dai ai ko yaya yake ni na ce na ji na gani, zan gani a haka. Na ce next time if you are among the lucky, the lucky ones. Ya ce insha Allahu ina ciki. Dan ba a taɓa Ibrahim rago ba a duniya ai. Ya ce kin karɓi saƙo a gurin da na bar shi, saƙo ya baki, da fatan za ki farin ciki da wannan saƙon da za ki gani. Na ce na gode, ko da ban ga saƙon ba na san saƙo ne daidai da na 'yan ƙauye ai. Murmushi ya ce ina jin daɗin sunan 'yar ƙauye ne da kike kiran kanki da shi, don alama ne na sauƙin kai gare ki. Na ce to na gode da haka. Har ka fara fahimtar halayena, don haka ka kula da sauran nan gaba. Ya ce in dai har za a bani dama na fahimta ba, a hankali ai na fi kowa farin ciki. Na ce yayi, na gode, sai an jima. A daidai wannan lokacin Daddy ya shigo tsantsareren gidansu da suke can zaune shi da iyalan shi idan sun je ƙasar. Ya samu anty a kwance da ɗanta suna barci. A hankali ya ɗauki wayar tare da kwashe lambar wayar da yake ta muradin samu daga gare ta. Kuma girman kai ya hana ya tambayi matar tashi. Bayan ya yi nasarar kwashewa ba tare da matar shi ta sani ba, ya sauke shu'umin murmushi a fili. Cikin sanda ya fice daga ɗakin. Can ya koma waje ƙasa ya sauko gurin motar shi tare da samun kan shi da kiran layin wayar. Ina zaune ina sawa Nasir kayan barci muna shirin kwanciya a lokacin. Na ga kira da lambar ƙasar waje, sai dai ba anty ba ce, to waye? Na ce a fili. Na ɗauki wayar daidai lokacin da yake shirin tsinkewa tare da sallama cikin murya mai taushi. Daga inda yake a tsaye ya rintse idanuwan shi a hankali don jin wannan muryar da ya yi. Ya daure ya amsa min da muryar nan nashi mai gadara, sai lokacin na gane da wa nake magana. Ya ce ya kuke? Nan na amsa cikin ladabi da lafiya ƙalau muke, Daddy. Yaya anty da Jiniyo? Ya ce ga su suna barci ne. Sai na shiru ina sauraren shi, ya ce Rahama kina ji ko? Na ce i, Daddy. Ya ce dama akan wannan yaron ne da na ji kuna waya da shi, wato Ibrahim nake nufi. Na ce i, Daddy. Ya ce to ina son ki yi hankali da shi, kada ki yarda ki faɗa tarkon yaudarar shi. Ki mayar da hankalinki ga karatunki, shi ya fi maki alkhairi, kin ji ko? Na amsa a sanyaye da i, Daddy. Ya ce na gode, Allah ya miki albarka. Na ce amin Daddy. Ku kula da kanku don Allah kafin mu dawo. Na ce insha Allahu Daddy. Har zai kashe wayar sai na ji ya ce da ni antinki bata san na kira ki ba, don haka ba lallai ba ne ta san da hakan. Na ce insha Allahu Daddy, na kuma gode.
Na yi masa sallama na kashe wayar ina mai bin wayar da kallon mamaki. Mamaki nake yi, me zai sa Daddy ya ce dan ya yi min faɗa da kada na bari kuma anti ta ji hakan. Ban fahimci komai ba a ciki, na dai ajiye wayar tare da ƙarasawa yaron da ya yi barci ko a lokacin. Sai lokacin ne na ga leda da Ibrahim ya bayar a bani na jawo. Ina buɗewa na ga turare ne na mata masu tsada guda uku, sai set ɗin agogon hannu irin na mata shi ma mai igiyar ɗaurawa a ciki kala-kala. Duk kayan da ka saka akwai kalar shi da za ka iya sawa da shi a ciki. Abin da Daddy bai sani ba, idon anti biyu kada ya shigo tunani ya hana ta barci. Ko da ya shigo tunani ya hana ta barci, ta tashi tana nazari a ranta. Har ya gama abin da yake ya fita, idonta biyu tana kallon shi. Sai dai bata san lambar wa ya ɗauka ba a wayarta. Zaune yake a falo, hankalin shi na saman system ɗin shi da yake bincike a ciki. Sai Jiniyo da ke barci daga gefen shi. Saman dogon kujerar hankali kwance, yaron da ya gama rikici ya samu ya lallashe shi har ya barci a lokacin. Ya mayar da hankalin shi sosai ga abin da yake yi, a hankali take saukowa zuwa inda yake zaune. Sai da ta ƙaraso gab da shi ne ya ji motsinta, amma hakan bai sa shi ya ga abin da yake ya amma hakan bai sa ya ga abin da take ba. Idonta biyu tana kallon shi, sai dai bata san lambar wa ya ɗauka ba a wayar. Yau kwana 2 kenan da ya ɗauki wayar, ya ɗauki lambar da bata san ko na waye ba, don haka take son ta tabbatar da zarginta a kan shi. Sanin halin mijin nata da ta yi, ko da ta tsaya tambayar shi ba wai zai faɗa mata ba ne, don ko fuskar hakan ma bata gani a gurin shi ba. Inda wayar shi ke aje saman desk ɗin da system ɗin shi yake, ta kai hannu tana ɗaukar wayar tare da faɗin, "Ara min wayarka na ɗan yi amfani da shi don Allah." Har ya ce mata uhum, yana mai ci gaba da abin da yake yi, ko me ya tuna sai ya kai hannu alamun ta miƙo mai wayar tare da tambayar ta, "Ina naki ke?" Ta ce bai da isasshen kuɗi ne a ciki. Ya ce da ita, "Har yaushe na loda miki kuɗi a waya, me kika yi da shi? Ke da ba wani ba waye kike kira?" Ta ce ara min kawai. Ido ya tsira mata kamar yana son gano wani abu a gare ta, babu zargi ko wasa a idon nata. Ya sa ya miƙa mata wayar. Ta ɗauki nata tana ƙoƙarin saka layin mahaifinta da ta fi zargi. Sai ga sunan mahaifinta ya fito. Ta kawar tana ɗan tunani, can Rahama ta faɗo mata a rai. Ta kai gurin lambarta tana ƙoƙarin sakawa sai ta ga an rubuta. Sai ta ga an rubuta DHT. Mamaki ne ya kama ta. Don haka cikin daurewa ta kira layin nawa. Sai kusan zai katse ne na ɗaga da sallama, ba ta yi magana ba. Don ta ji me zan ce. Ina ɗauka na fara gaida shi tare da cewa, "Daddy, yaya anti da Jiniyo? Muna gaida anti da Jiniyo. Muna matuƙar kewar anti Daddy, a dawo mana da antinmu please." Na kara wa Amira da ke kusa da ni wayar ina faɗin, "Amira, ga su anti da Daddy sun kira mu." Ta yi murmushi da ta ji muryar Amira. Tana cewa, "Hello Daddy." Ta ce, "Amira, mommy ce." Yarinyar ta yi ihu ta ce, "Mommy please, yau za ku dawo gidan ba daɗi. Yaushe za ku dawo gidan babu daɗi babu ku sai dai anti Rama. Kuma muna jin daɗin anti Rama, tana ba mu abin daɗi da ba kya nan. Mommy tana kai mu yawo park, mun je mun ga lion ni da Nasir da anti da gajiye." Sai da na ji yarinyar na kiran mommy ya sa na fahimci anti ce a layin. To kuma shi ne ba ta yi magana ba ta bar ni ina zuba haka nan. Me ke faruwa da ita ne wai, ko kuma jikin ne? Na karɓe wayar a hannun yarinyar na fara zuba mata shagwaɓa ina cewa, "Haba anti, na ɗauka Daddy ne ai a layin, don shekaran jiya ya kira mu da wannan layin." Sai kuma na shiru na tuna da warning ɗin da Daddy ya yi min ranar. Murmushi dai ta ce, "Rama kenan, wai ke yaushe ne za ki girma ki daina wannan shagwaɓar haka?" Jin sunan wacce anti ta kira ya sa shi saurin ɗago kai da sauri yana kallon ta ba tare da ya yi magana ba. Yana kallon fuskar ta sai murmushi take yi tana sauraron abin da nake faɗa mata. Ni ko cewa nake, "Anti, shagwaɓa kan ai sai ranar da kika yaye ni ƙila zan bari wallahi. Anti, na matsu ki dawo, kullum sai na buɗe ɗakin ki na shiga. Na dinga shaƙar ƙamshin ki, wata rana har kuka nake don missing ɗinki da muka yi." Dariya na bata ta ce, "Ai ko sai dai ki yi ta shiga ɗaki kina shaƙar ƙamshi na. Dan ba ranar dawowa gare mu sai nan da tsawon wani lokaci." Na ce cikin kukan shagwaɓa, "Wayyo antina, don Allah ki dawo kada na mutu. Jiya fa har zazzaɓi ne na rashin ki a gidan nan." Ta ce, "Ki mutu kuma Rama, rufa min asiri please, in kin mutu ai na shiga uku." Na ce, "To anshi Na ce to anti, yaushe ne za ku dawo? Wallahi muna son ganin Junior sosai. Mun yi kewar shi, mun yi missing ɗinku anti. Ta ce ina Anti ta ce ina ganin likita ne Rama, kuma daɗin kin san aikin shi ba na hutu ba ne, shi ma aiki ya mai yawa sosai a nan. Na ce to anti, in ce dai daɗi bai saka ki wannan ɓacin rai ɗin ba. Dan fa ni ina tsoro kada ya ta miki faɗa ba na kusa balle na yi kuka. Kai ke dai Rama mashiririciya ce wallahi. Yanzu dan daɗi na sa ni ɓacin rai sai ki ta kuka. Na ce i mana anti, ji nake kamar na shaƙe shi. Kamar na shaƙe ji nake kamar na shaƙe shi anti. Don wallahi idan yana ɓata miki rai nakan ji kamar na make shi, shi ma ran shi ya ɓaci. Ban sani ba ashe tunda na ce daɗi kike jin haushi. Ban sani ba ashe tunda ta ce daɗi kike jin haushi. Anti Ban sani ba ashe tunda na ce daɗi yake jin haushin anti. Ya wufce wayar a hannunta yana sauraron abin da nake faɗi game da shi. Sai ji na ya ce ai sai ki kashe ni ki huta ko? Stupid idiot. Ni kike jin haushi Rama? Duk na kashe wayar da sauri tare da dafe kaina a fili ina faɗin na shiga uku. Gajiya da take zaune sai kallo ni tai tana faɗin me ya faru? Na ce cikin kwalalo idona waje ashe daɗi ya ji abin da nake faɗi shine ya zage ni. Gajiya ta ce da ni ai maganin ki kenan. Ba ba kya ji ba shiga tsakanin miji da mata ba? Ai sai Allah. Na shiga damuwa ranar ina faɗin aiko na ga ta kaina wallahi, yanzu ni daɗi ya ji irin haushin shin da nake ji ta faru ta ƙare min, na san zamana a gidan ya ƙare kenan. Tunda mutumin da nake zaune a gurin shi ya ji bana ƙaunar shi, ai shi kenan tawa ta same ni. Sai komawa ƙauye kenan. Na ce idan na koma ƙauye karatu na fa? Na ce na ba shi haƙuri mana ya yafe min, to amma kuma ai abin da kunya gaskiya. Can kuma yana kashe wayar anti ta kalle shi tana murmushi take cewa Rama ta kenan. Baiwar Allah. Wani kallo ya watso mata mai kama da harara ya ce wannan yarinyar ko zan yi maganinta wallahi. Ni take faɗin magana haka a kaina ko? Anti ta murmusa tare da zama ɗan gefen shi kaɗan tana cewa a kaina Rama za ta iya yin komai bestie. Shi yasa nake son ta wallahi. Ya ce ai ban taɓa sanin rashin kunyar ta ya kai haka ba sai yau ɗin nan. Ni za ta ce wai za ta shaƙe ko ta make ni? Ita har yaushe ta san ki da ta san daɗin ki haka? Anti ta dariya tana cewa bar min yarinya ta please, kada ka dame ta. Ya ɗan ɗago kai yana harara ta ya ce cikin ƙutawa za ta gane ba ta da wayo wallahi. Me za ka yi mata bestie? Anti ta tambaya cikin son sanin abin da zai aiwatar a kaina. Ya ce ina ruwanki, amma ai na gani ba ruwana da shiga harkarta. Balle ta mun wannan mummunan shaida haka. Idan baka shiga harkar ta ba ai ka shiga na antinta ko? Ita ko ni ce ba ta so ta ga kana ɓatawa ɗin. Ɓata miki mene ɗin? Ta ce buƙata na a kanta mana gare ka. Shi ne ta fahimci kana sa ni ɓacin rai a ɗan lokacin nan wanda da ta san dalili na san da ta fi fushi da ni bisa gare ka. Ai idan baki bari ba ma sani za ta zo ta yi, tunda har kin jawo ƙaramar yarinya tana faɗin baƙaƙen magana da ɓatanci haka a kaina. Menene magana ne na ɓatanci da ta faɗa a nan? Kuma daga tana faɗin ra'ayinta kawai kuma oh wannan ba baƙar magana ba ne a gurinki ko? Har kina dariya haka dan ba ke ta ɓata ba kenan. Haukan Rahama ne baka sani ba, kuma bestie ai Rahama tunda ta watse Mama Lauratu a kaina tun tana ‘yar ficiciya. Na san ba ta wasa ba ce a kaina. Ya yi kyau ya ce tare da mayar da hankalin shi ga abin da yake yi bai ƙara magana ba. Ashe ma kana da layinta a wayarka ban sani ba, ai na ɗauka ba ka da shi. Kallonta ya ce kamar yaya ina da layinta, ba ke kika bani ba a baya? Ta ce ni kuwa ka dai tuna amma ba ni ba dai kan Rama da ke tsoronka kamar me zan baka layinta kuma? Ya ce a'a ba ta tsoro na. Da bata ce za ta make ni ba ai. Wanda kake tsoro ai baka ko gigin furta kalamai mai sauƙi a kan shi balle wannan. Gaskiya ni dai ban san kana da layinta ba sai yau ɗin nan da na gani a wayarka yanzu. Cikin wasarwa ya ce to wai sai me idan ina da layinta, ba a gidana take zaune ba? Dan na samu layinta kuma wani matsala ne? Ke ce dai baki san ina da shi ba dai. Wani kallon zargi ta mishi tare da kawar da kanta tana mamakin shi. Ita zai wa munafunci don ya saci wayar Rama a wayarta ko me? Bayan gashi Rama ta faɗa da bakinta da layin ya kira ta shekaran jiya. Kenan lambar ya ɗauka da ya ɗauki wayar ta nan. Shi ne girman kai ba zai iya bari ya tambaye ta ba sai ya ɗauki wayarta don munafunci.
Dan munafuncin maza ya kwasa. Bai ba. Ta sake mai magana ba ita ma ta Bai ba ta ƙofar ta sake mai magana ba, ita ma bata sake ba bi ta kan maganar ba, ido ta sa mai ta ga gudun shi kawai. Amma abin da mamaki fa, shi yadda take bin shi akan zancen yarinyar nan yake wani basarwa. Yau kuma dan yana son lambar ta shine zai munafunce ta. Da me yake son ta ji a rayuwarta ne? A yadda ta san shi muskili, bata taɓa zaton zai iya yin hakan ba, amma sai gashi ita da idonta ta gan shi kuma ya basar. To me yake nufi da hakan ne wai? Amma kuma ko ma meye, ai yarinyar dai ta faɗa min, in ma har wani magana ne mata ai da Rahama ta faɗa mata. Kawai dan kana son jin lafiyar iyalanka shine kuma sai ka munafunce ni dan girman kai irin na bestie. Na san dai ba wani abu a tsakaninsu sai tambayar lafiyarsu kawai da zai yi. Amma yana jin girman kan faɗa min haka. Abu kamar wasa sai gashi irin matsin da Ibrahim ke yawan kira na da shi a waya ya sa har na fara ɗan sakin jiki da shi a lokacin. Dan zai kira waya ya ce na bawa kowa su gaisa, har Gajiye da muke tare. Sai sun yi waya da ita idan ya kira. Sai dai a waya kawai nake bari ya ji ni, bana yarda mu haɗu a fili da shi. Don warning ɗin anty da daddy da suka yi min a kan shi. Hakan baya damun shi. Bai kuma hana shi kira na ba. Bayan ɗan wani lokaci shi dai ƙoƙari yake ya samu ya kafa gwamnatin shi a gurina. A haka har muka sharare kwanaki. Kwanaki ya koma makonni, makonni ya share watanni, muna shaƙuwa ta waya da shi kawai. Sai faman shiri muke na dawowar mutanen gidan, komai mun wanke mun goge mun yi wa shiyar ƙwal. Ni da Gajiya gwanin ban sha'awa da shi. Dawowar nasa a lokacin ya samu nasaba ne da aiken da alhajin shi ke mai na aurar da yaran 'yan uwansu da za a yi. Ciki har da sisters ɗin Ibrahim su biyu da za a aurar a lokacin. Ɗinkin duk event ɗin da za a yi Ibrahim ya mana shi, har Gajiya da anti da ba ta ƙasar. Dawowar dare suka yi mana, duk da dare ne bai hana mutum ya fahimci sauyin rayuwar da suka samu ba gaba ɗayansu. Abu ga yanayi ba guda ba, dandanan sun yi kyau sun koma fresh da su. Ga lissafi na dai watansu na shida suke ciki, don dama Daddy ya zo Dubai a lokacin suna can. Mu ma mun samu labari ne don matan gidan da suka tafi can ba mu sani ba, sai da aka bugo waya ana tambaya ta ko an bar Husna a gurinmu. Kamar yadda Daddy ya buƙata a yi, na ce Husna anti mamanta ba ta nan ne? Take cewa ai ba sa nan, yau kwanan su 3 da zuwa Dubai. Dan bestie ma yana can wani aiki ya kai shi. Na ce to gaskiya ba ta nan, amma anti shine Daddy bai kawo mana ke ba. Ta ce Rama ki haƙuri, lafiyata ya fi komai a gare ku, likita nake gani a nan. Akwai magani da allura da ake min duk ƙarshen wata ne. Kin ga idan na ce na dawo na kuma komawa akwai wahala hakan a gare ni. Na ce haka ne gaskiya. Ta ce to ku yi haƙuri, ai na kusan dawowa ɗin. Sai gashi bayan wata 2 ɗin Allah ya dawo mana da su lafiya, muna zaune falon anti. Kunnuwanmu yana sauraron isowarsu, musamman ma da na ga an haɗa hadari ba su iso ba, sai na yi tunanin haka ɗin ne kawai ba za su dawo a ranar ba. Ashe sun tsaya clearing ɗin kayansu ne a lokacin. Da murna muka yi waje da gudu don jin dirin motarsu da ta tsaya. Sai da na ɗan tsaya don na ga ta ɓangaren da zan ga farin cikin rayuwata ta fito a ciki. Ɗayan ɓangaren na gane ta, ta buɗe mota ta fito da gudu. Da gudu na kwasa na yi gurinta da murna ta. Na rungume ta, duk wani daɗi ya kume ni sosai a raina. Gabaki ɗayansu sun yi matuƙar kyau da su. Na karɓi Jiniyo da ke barci. Muka shige ciki, ni ban ko tsaya gaida Daddy ba ma. Hakan ya matuƙar ci mashi rai da nai. Nan muka baje a falo tare da gabatar mata da abin da muka shirya mata. Dan ba mu sa Daddy zai ci a nan ba. Tun daga matan shi a gida. Hira ya ɗauke mana hankali, anti bata ko ci abincin ba. Shigowar Daddy part ɗin ya sa mu nutsuwa a lokacin. Ya sauya kayan jikin shi zuwa doguwar riga jallabiya mai laushi da santsi, da ganin shi a galabaice yake a lokacin. Kujerar three-seater da ke falon ya nufa ya zauna tare da ɗan kishingiɗewa yana kallon yaran shi. Sai yanzu da na gan shi abin da ya faru a cikin waya ya dawo min sabo a raina. Muryar anti na ji tana cewa da ni, Rama, kin ko gaida Daddy da dawowa, don ban ji kin gaida shi ba ne. Sai lokacin ya ɗago daga rungumar da ya yi wa Amira yana faɗin ta gaida ni ko ta shaƙe ni tunda ba ta ƙaunata a duniya.
Miƙewa ne tare da tsugunnawa kusa da shi ina gaida shi. Anti take cewa, "Haba bestie, ai ko Rama mai ƙaunar ka ce. Ji fa yadda muka same su hankali a kwance ba matsalar komai." Kaina na sadda a ƙasa na ce, "Sannu da zuwa Daddy, yaya hanya?" Ƙoƙarin kau da kanshi yake kamar baya son ganina a lokacin. Balle ni da ke ji a lokacin kamar ƙasa ta buɗe in shige don kunya. Gaba ɗaya hankalin anti yana a kanmu. Ga kunya ya rufe ni, na rasa abin da zan dafa na ji sauƙi a lokacin. Ban da zaɓi banda na kwashi tsumman ƙafata na shige daga ciki don takurar da na yi a gurin. "Ina kuma za ki baki bani abinci ba?" Rama, na ji muryarta tana faɗa min haka. Dole na dawo na shiga jawo kayan abincin a gabansu take cewa, "Zuba ma Daddy, na san bai ci komai ba ƙila." Sai lokacin na ɗan kalle shi don in ji me zai ce akan abincin. Yayin da anti sai faman kashe mu da idonta take yi kawai. Na buɗe kulolin tare da ɗan tambayar me zan zuba musu. Kallon shi tai tana cewa, "Dear, me za ka ci ne wai?" "Duk abin da aka zuba min zan ci, yunwa nake ji sosai wallahi. Ko barci na kasa. Kwanciya ne don ban samu an haɗa min komai ba a gidan." Haka ya sako suka zauna ƙasa shi da anti, ba su ko hau dining ba. Suka shiga loda abinci a cikinsu. Sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.